Da hana mummunan abu cikin al'umman muna cikin abubuwan da suka lalata al'amura gabaki ɗaya. Mai dalilin da ya sa Luqmanul Hakim yaron sai yana tasowa, cikin abin da ya faɗa masa ya ce masa: "Wa'mur bil ma'ruf wa nahy anil munkar wasbir alami." Sanda za ɗanka zai taso, ɗan wancan zai taso, ɗan wancan zai taso, kai kama ɗanka tarbiyya na ba wai shi ya ɓanna ba ma, in ya ga ana yi ya hana. Dan Allah, ya za a yi ɓanna ta zo ta yi dominating ɗin mutane, ta zama masa matsala? Yana da wahala. Sannan abu na gaba, sababi na shida, adamul ibar, adamu akhadhul ibar. Abu ya faru da wasu, kuna kallo, maimakon ku ɗauki izina da ibara, ba za a ɗauka ba. Yanzu fitintinin nan da suka zo suka damu mutane na magana, da ana fama da matsalar Boko Haram ko, sai aka zo aka fara harkar kidnapping a hankali ko. A ina aka fara? A nan arewaci. Kun ga farkon inda abin ya fara kaɗan kaɗan a jihar Zamfara ne ko. To sanda abin ya faru, ya kamata a ce shugabanni sun ɗauki izina da ibara waɗansu taru da malamai da kowa da kowa a magance matsalar a can da ta fara faruwa. Da an magance ta can sanda ta fara faruwa tana ƙarama, don Allah za ta zo nan? Ba za ta zo nan ba. To rashin magance ta can shi yasa sai abin yayi mai ya yaɗu. To kana kallo a kusa da kai wani ya ma Allah wani abu, ga irin matakin da ya ɗaukan masa, kai sai ka ɗauka to wancan ko dai bai da dabara ne wajen bai san yadda ake yin abin ba shi yasa, amma kai ka fi shi dabara, bari ka so ka san yadda za ka yi. Shi yasa za mu ga Allah yana cewa annahu ahlaka adanil ula wa samuda fama ba fama abaqa wa qauma nuhin min qabl innahum kanu hum azlama wa ataga wal mu'tafikata ahwa fagashaha. Sai Allah ya ce fa bi ayyi ala'i rabbika tatamara hadha nadhirun. Wannan gargaɗi ne daga cikin gargaɗin mutane farko da Allah madaukakin sarki yawa mutane. Jirgin Annabi Nuhu da ya ji ya ajiye ta cewa inna lamma tagal ma'u hamalnakum fil jariya, sai ce linaj'alaha lakum tadhkiratan wa ta'iyaha, saboda kunne mai jin bari ta ji bari. To in abu ya faru a wasu kusa da mu, ya faru a ƙasa kaza, to kafin ya zo kanmu mu ɗauki izina. Ya aka yi abin ya faru da su, mu ya za mu magance wa kanmu matsala kafin ta zo? Idan a jiha ne, a ƙasa, wata matsala ta faru a wata jiha, shugabanni su yi sauri su ɗauki izina. Ya aka yi matsala kaza ta faru ta can, ya za mu ba da gudunmawa a magance ta, ya za mu tare ta munan kafin ta zo mana matsala? Haka ya kamata a ce an yi. Yanzu a harkar tsaro a duk duniya in ka tafi, za ka ga matakin da ake ɗauka, ba a cika bari kai laifi ba a tafi neman ka, kafin kai laifin ake ɗaukan mataki. Amma munin sai mutum ya yi laifi sai a tafi neman sa. Kaga jami'an tsaro da jibga jibgan bindigogi ana zara ido an tafi neman mai laifi, bayan kafin a yi laifin ya kamata a ɗauki matakin hana yadda za a yi laifin. To wannan yana ciki. Sannan sababi na bakwai cikin sababin da suka jefa mu cikin rigingimin nan, cikin fitintunin nan, akwai talabbusul haqqi bil batil, ya matsewar ƙarya da gaskiya. Annabi ya faɗa hadisin Abi Huraira ya ce sayati alan nasi sanawatun khadda'at, nan gaba za ku ga shekaru na yaudara. Yace yusaddaqu fiha al-kadhib, maƙaryaci yayi magana a ce gaskiya yake, wa yukaddabu fiha as-sadiq, mai gaskiya ya faɗa a ce kuma ƙarya yake. Sannan wa yu'tamanu fiha al-kha'in, mutumin da yake maha'inci ya amince masa. Sannan wa yukhawwafu fiha al-aminu, in kana da amana kuma kullun a saka ka cikin barazana. Ku je ku bincika ya ku gani, ko ma'aikata ce aka ce an baka, da zaran kana ce za ka yi amana, za ka kwatanta gaskiya, za ka kullun cikin barazana kake. Akwai wayanda su sun rantse da Allah akan duniya komai suna iya. Sannan wayan ku fi harwaibida, arwaibida za su yi ta magana. Sabai suka ce suwaye? Ya ce arrajul tafi, kaga kaskantaccen mutum wulakantacce wanda saurara ya kamata yi, amma shi zai tashi yana bayani, kuma wani bayanin ma yana da alaka da addini, ko bai san komai kan addini ba, kuma shi zai tashi muku bayani kan addini. To wannan yana ciki. Sannan sababi na takwas akwai al'ajabu bi hadaratil kafira, jiji da kai da ruɗuwa da ci gaban da kafirai suka samu a duniya. Yanzu akwai wannan suna ganin cewa su fa sai dai su yi addinin musulunci akan lalura.
Sannan musuluncin abin da suka ɗauka sallah, azumi ne kawai, shi kenan. Sallah, azumi, an gama. Amma ba su ɗauka cewa duk raguwar rayuwarsu ba musulunci yana da ta cewa a kanta. Sai suka ɗauka cewa ta raguwar al'amuransu na rayuwa tsarin mutanen waje za su ɗauka, ba tsarin Allah ba. Allah bai da tsari da ya kamata su ɗauka a rayuwarsu. Da haka in aure za su yi, suna da nasu tsarin, ko da Allah da Annabi na da nasu tsarin, ba abin da ya dame su da tsarin Allah da nawa da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka za mu ga Allah yana ta mana kashedi a Ƙur'ani, yana cewa la yughurrannaka taqallubul ladina kafaru, kada ya ruɗe ka ci gaban wa'annan mutanen. Allah yana cewa Annabi kada ya dame ka, kada ya ruɗe ka, saboda mata'un qalilu. Jiya na yi magana, na ce kai da kake a rayuwarka kana cewa atina fid dunya hasana wa fil akhirati mi, ka zo ka daidaita rayuwarka ya zamanto waɗanda suke wa minan nas man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa ma lahu fil akhirati mi, shi kawai hasana yake nema a duniya, ba maganar lahira yake ba. Allah ya ce ya alamuna zahiran min alhayati dunya wa hum anil akhirati hum. Za ka yi sallah asuba, akwai azhar, akwai la'asar, akwai magariba, a sati kana da juma'a, a shekara kana da azumin watan Ramadan, akwai azkar da za ka yi bayan kowace sallah, akwai zikirin kwanciya, akwai zikirin tashi, za ka tafi majalisin karatu. Yaya za ka yi tsarin rayuwa ya zama daidai da wanda shi ba ruwansa? In ya tashi da safe kai wanke ido zai yi, wanka, ya ɗauko kaya ya buga. Idan jima'i a tsarinsa babu maganan wankan janaba, ba wannan. Idan bayan gida ya a tsarin ka kai akwai wankewa, shi babu ruwan shi, sai dai amfani da toilet paper kawai ya yi gaba. In ya je ya gina gari, ya gina masana'antu, ya gina titina, ba maganan sallar la'asar, ba maganan magariba. Yanzu yana neman ina ne inda wata wasa take, da ya dawo sai ya nemi wani kulab sai ya tafi. Kai ka zo ka tsara rayuwarka ta zama daidai da irin wannan, anya za a wanye lafiya kuwa? Ba za a wanye lafiya ba. Sannan sababi na tara akwai adamul ikhlasil wala'i wal bara, rashin tsantsanta alwala'u wal bara. Alwala'u shine duk wanda Allah ya ce ka so shi, to san shi ibada ne. Shi yasa cikin abin da zaka yi kana musulmi mumini, kakka kuskura ka kudirce kiyayyar wani a zuciyarka in dai ba Allah da Annabi yake ba. Sannan gwargwadon ƙiyayyarsa ga Allah da Annabi, gwargwadon yadda zaka gina ƙiyayya a kansa. Amma kana musulmi kana riƙe da ƙiyayyar wani musulmi a zuciyarka, kuma asas ɗin ƙiyayyar ba Allah da Annabi ya saba ba, wani ma saboda ya samu wani taƙaddum ne, ci gaba a rayuwar, shi yasa kake riƙe da shi, da shi kake kwana, da shi kake tashi, to akwai matsala. Sannan albara'u, duk wanda Allah ya ce ka ƙi shi, ko uwa ɗaya uba ɗaya kuka fito, ka ƙi shi, ku ja layi kawai. To rashin lalacewa wannan abubuwan na cikin abin da ya haifan mana da matsala. Sai ka ga mun yi inƙilabi, sai mu ɗauko maƙiya Allah mu mayar da suwa masoyanmu, wanda kuma bai kamata a yi faɗa da su ba sai mu mayar da su su zama wa abokan faɗan. Wannan na cikin abin da ya jefa mu cikin fitinan nan. Za mu ga cewa a Ƙur'ani babu inda Allah ya yadda a yi koyi da wanda ba musulmi sai guri ɗaya. Ya ce wallazina kafaru ba'aduhum awliya'u ba'd. Arna da kuke gani, in dai akwai addinin musulunci a guri, duk da yawansu da saɓanin da suke da shi, a lokacin yadda suke su haɗu don su tunkaruwa musulunci. Allah ya ce illa taf'aluhu, in ku ba ku zama haka ba, sai ce takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. To fitina da ɓanna za ta faru mai girma da yawa a doron ƙasa. Wannan yana ciki. Akwai wani misali, wani abu da ake bayarwa na cikin matsalar mu, ɗaukan jinsin da ba naka ba ka ce sai ya zama naka yanzu. Wannan yana cikin musifa yanzu. Jinsin da ba naka ba kamar yadda shi ka ce sai ya zama naka. Yana cikin misalin da ake bayarwa, wani bafulatani ne, yana da saniya guda 10. Saniyan nan guda 10 suka haihu lokaci ɗaya. Da suka haihu, bayan sun haihu a lokaci ɗaya, sai ragowar duk da aka haifa tare da shi sai suka mutu, sai rage su shi kaɗai, ɗan wannan ɗan maraƙin.
Da daddare sai ya je ya bi wa'ancan ragowar guda tara da 'ya'yansa suka mutu, ya sha nonon, sannan kuma ya zo ya shanye nonon mamashi, sannan ya zo ya ta kuka, ya hana bafulatanin kuka bacci. Sai bafulatanin ya ce to zai je cikin gari zai tambayi wani malami, to wai mai matsalar nan? Sai ya tashi, yana kan hanya zai tafi, sai ya zo ya ga wata bishiya, dabbobin da yake masu jinsi mabambanta wanda ba su suka haɗuwa ma, sai ya gansu a bishiya ɗaya suna bacci, wannan yaron gumu wannan, wannan yaron gumu wannan. Sai ya ce to ta biyu tambayar da zai yana yin gaba, sai kishi ya kama shi, sai ya zo ya ga rijiya. Da ya ga rijiya, sai ya ga alamar bakin rijiyar caɓa-caɓa haka kamar an ɗibi ruwa. Sai ya ɗauki guga irin ta ƙarfe, sai ya zira ciki. Tana zuwa ƙasa, sai ji ta daki ƙasar rijiyar, ba komai. Ya ce a to ya za ya ga alaman ga ruwa kamar an ɗiba kuma ba komai a cikin rijiyar nan ashe? Sai ce to ta uku kenan. Ya ƙara gaba, ya zo garin da zai shiga, sai ya samu giwaye sun tare. Da ƙyar ya iya samu, da ƙarfin tsiya ya buɗa ya shigo. Sai ce to ta huɗu kenan. Ya zo gidan gabata malam zai tambaya, ce ina malam? Aka ce malam bai nan, ya tafi gona. Sai ce to a sai ga wani garjejen ƙato ya fito. Sai ce wannan waye fa? Sai aka ce ai dan malam kenan. Sai ce to ta biyar kenan. Ya aka yi a ce shi malam yana gona, yanzu wannan garjejen katon shi kuma yana gida? Yana zaune, sai ga malam ya dawo. Zai fara tambayoyi, sai aka yi sallama, sai aka shigo da ƙwaryar giya. Yana kallo, aka gama ciniki ya biya, sai malam ya ce a shiga ciki da ƙwaryar giya. Sai ya ce to wallahi ya dole zai tambaya, amma ya fasa. Idan ana so ya yi tambayan nan, to wannan amsar ta farko shi za a bashi. Ya aka yi aka kawo giya malam ya siya? Sai ce to zan maka bayani. Wannan giyar ana kawowa kullum, ni nake siya in biya. Akwai inda nake sawa a zubar da ita a gidan. Na yi haka ne saboda in na bari aka shiga gari aka siya aka sha, to sharri zai yaɗa cikin mutane. Sai ya gyara zama, ya ce to na yadda zan yi raguwa. Ya ce to shi kuma wannan yaron naka fa? Sai ya ce irin wannan yaron su ake ce masa haihuwar zamani. Ka haifi mutum ka yi wahala da shi, an kawo ɗin da ya kamata kai ka huta, amma har yanzu wahala kake da shi. Ba shi ba ne farin gashi a rana, baƙin gashi mai a inuwa? Haka ba wuce ke cewa. Ka kai shekarun da ya kamata ka huta, kana da farin gashi, ɗanka yana da baƙin gashi, matashi garjejen ƙato, amma bai gina rayuwarsa ginin da zai taimake ka ba, har yanzu kai kake wahala da shi. Ya ce masa to wannan fa da na shigo gari da ƙyan ya buɗa? Ya ce masa wannan kwatankwacin masu mulki ke da. Ya ce wani lokaci haƙƙin da ya kamata a baka, in ba an yi jan ido da koren ido da yalan ido ba, to bai samu. Yanzu jiya ɗaya daga cikin ciyaman na masallaci ya yi bayani, ya ce a shekarunsa susan da suka yi karatu har matakin masters komai gwamnati ce ke musu. Amma ya aka yanzu abubuwa suka canza, wanda suka taso yanzu su ba za su iya yin karatun kyauta ba? Da Allah ƙasar ba ta da kuɗi ne? Tana da kuɗi. Wayanna ma kawai kuɗin yana hannun wasu ɗaiɗaikun mutane, ba a hannun mutanen da ya kamata a yi aikin ba ne. Shi yasa ake ganin ba yadda za a yi gwamnati ta iya ɗaukar nauyin mutane karatu. Mutum zai zo ya cika fasta, ya muku alƙawari, ya ce ‘yanci waye-waye, da ya tafi kuma sai da hali. Sai kaga ‘yancin naka. Yanzu jiya an yi maganin abin da ya shafi ɗaukan aiki. Kai ka sani da kai maka je Abuja gidan wani mutum, ya ce shi da ana ba shi labari, ya ce sai gashi wasu sun zo da shi aka rubuta sign agreement cewa za a ba shi position kaza na aiki, zai ba da miliyan kaza, amma yanzu zai fara ba da kaza tukunna. In ya fara da kaza, in ya tafi ofis ɗin a can sai ya dinga cikuwa a hankali a hankali. Ga fa lauyoyi an zo da shi, za a yi rubutu, shi ga lauyansa, su ga lauyansu, kuma ofishin na gwamnati ba. Sai ya ce to ita kuma rijiyar da na zo na tarar fa?
Ga alamar ruwa a waje amma ba komai a ciki. Ya ce malamai kenan. Ya ce da yawa za ka ga mutum kamar na Allah daga nesa, sai ka zo ka yi alaƙa da shi, wala sai ka gane ba Allah ba ne a gabansa. Yana faruwa ko bai faruwa? Yana faruwa. Ka san mun karatu ya zo ko kan waye yin sa muke. Ya ce malamai kenan. Ya ce to su kuma dabbobin da na gani fa? Ya ce to lalacewa ce take kawowa kaga jinsin da ba naka ba ka rungume shi ya zama jinsinka. Kamar yadda kuma wannan abin yanzu yana faruwa. Lalacewar mu sai ta kawo jinsin da ba namu ba, al'adar da ba tamu ba, ɗabi'ar da ba namu, sai muka riƙe shi sai ya komawa al'adar mu da ɗabi'ar mu da makamantansu. Allah ya kiyaye. Ana nuna lokaci yayi, abin da zan faɗa bai ƙare ba, amma kai haƙuri ka ban minti 5, bari in faɗa a gurguje. Abu na 10, akwai istisgarar zunub. Muna yin laifi mu dinga ɗauka cewa laifuffukan ƙanana ne. Sau nawa Allah ya ce istalaqawnahu bi alsinatikum wa taquluna bi afwahikum ma laysa lakum bihi wa tahsabunahu wa huwa inda Allah azim. Kuna faɗar abin kuna ganin kaman yana da sauƙi, amma a gurin Allah abin yana da girma, babba ne. To wannan yana cikin asbab ɗin da ke jefa mu cikin wannan. Sannan na 11, nukusul ulama'i an qaulil haqqi. Daga cikin asbab ɗin da ke sa al'umma ta shiga fitina, duk lokacin da ya kamata malamai matsala ta taso ya kamata su fito su faɗi gaskiya, sai suka ja baki suka yi shiru, ta al'umma za ta shiga matsala kuwa. Shi yasa za mu ga Allah yana cewa tara kathiran minhu, zaka ga da yawa a cikin su yusari'una fil ismi wal udwan, suna gaugawa wajen zunubi da wuce gona da iri, wa aklihim su da cin haram. Sai ce labisa ma kanu yaf'alu, tir da irin aikin da mutane suka yi. To idan an samu irin wannan, wa Allah yake fara zargi farko? Sai ya ce laula yanhahumur rabbaniyuna wal ahbaru an qawlihim al ism wa aklihim as me yasa malaman cikin su ba tashi sun hana su ba, in ji Allah. To hanan kuma da ba zuwa za ka yi da ƙarfin tuba, a'a, kai ka faɗa abin da Allah ya ce ka faɗa ka gama. Wa'azi dama ana yin sa ne uzuran aw nuzura, ko dai wanda aka yi ma wa'azi ya ɗauka ya tsira, ko ya zama masa hujja a gaban Allah a ce baka ji ba, ya ce eh gaskiya, qalu bala qad ja'ana naziru amma fa kazzabana, mun ji ana wa'azi muka ce ƙarya ne, ba mu yadda ba. Sannan sababi na 12, akwai tulul amal fil ma'asiya, dogon guri akan rayuwa. Yanzu nan cikin mu ba wanda yake da tabbas daga yanzu zai kai dare, amma mutumin da ba shi da tabbas in ya kwanta zai tashi, amma yana gina shekara 50 mai zuwa. Tulul amal, dogon guri cikin saban Allah. Allah yana ce mana alam ya'ani lil ladina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillahi wama nazala min al haqqi wa la yakunu kal ladina utul kitaba min qablu fatala alaihim al amadu faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Da haka in dogon guri ya shigo, to shikenan sai ya sabbaba mutum bushewar zuciya. Al-imam al-Ghazali yana faɗa yana cewa i'lam anna tul al-amali lahu sababani, yana da sababi biyu. Al-jahlu, jahilci na cikin abin da ke sabbaba wa mutum dogon guri. Sannan hubbud duniya, san duniya ta hanyar da bai dace ba. Akwai santa ta hanyar da ya dace. Allah ta'ala ya shiryar da mu. Sabubban gaskiya suna da yawa, bari mu faɗe su a taƙaice. Abu na gaba akwai nisiyanu zikirillahi azza wa jalla, manta ambatan Allah. Ko Allah ya mana wa'azi akan wani abu mu manta da wa'azi, wannan yana ciki. Sannan abu na 14 shine taqdimud dunya alal akhirah. Duk lokacin da al'umma ta dawo tana taqdimin duniya akan lahira, wallahi dole sai an shiga fitina. Allah ya faɗa ya ce inna ha'ula'i yuhibbuna al'ajilata wa yadharuna wara'ahum yawman saqila. Wa'annan mutanen suna son magaggauciya, sannan suna barin abin da ke ainihin wato bayan su. Kalmar saqil guri biyu Allah ya faɗe ta cikin Qur'ani. Yace inna sanulqi alayka qawlan me, sai ya ce inna ha'ula'i yuhibbuna al'ajilata wa yadharuna wara'ahum yawman. Allah ya kira alkiyama saqil, sannan ya kira Qur'ani ya ce saqil. To ba yadda za a yi ka gudu daga fitinar wancan wunin saƙil sai ka yi riko da littafin Allah saƙil a nan duniya.
Sannan za ka gudu daga waccan fitinar. Wayannan su ne asbab da suka jefa mu ciki. To karatun da aka sa amfani da lokaci in an jima, la'akari yanzu na faɗi sababin da suka jefa mu cikin matsaloli da fitintunu. To ai haƙuri, maimakon amfani da lokaci, in an jima kuma sai in faɗi almakharaju minha. An shiga ko? To yanzu akwai mafita, akwai. To in an jima ai haƙuri sai in faɗi almakharaju minha, yadda za a fita daga fitinar da aka shiga. Allah ka raba mu da fitina. Da haka ana nuna mun cewa lokaci yayi, zan tsaya nan. Abinda na faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, wanda kuma ne kuskure, Allah ka yafe mana. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu.